Za a yi mace ba ta son namiji, kuma kana zuwa zance wurinta, kuma ku yi waya, amma ka kasa gane ba ta son ka, baka gano ba? Shi ne tambayar da nake, baka gano ba.
Malam ya yi wani tambaya mai muhimmanci sosai, ya ce ya za a yi mace ba ta son namiji, kuma kana zuwa hira, kuma kuna waya, kuma har yanzu ba gano cewa ba ta son ka ba? Zan amsa wannan tambayan. Na farko, abin da nake so ku fahimta shine mace ba ta nema da saurayi ɗaya, tana nema da saurayi biyu zuwa uku. You understand? Mamanta, antinta, ƙawayenta za su iya sani, amma kai ba za ka sani ba, saboda suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Lokacin da kuna soyayya da mace, ita mace ta san matsayin da ta ajiye ka, amma kai ba za ka iya gane matsayin da ta ajiye ka ba, sai dai idan kana da ilimin fahimtar 'ya mace. Ita mace tana ba ta iya zama bata da saurayi. Za ta iya zama da cewa tana da saurayi, amma saurayin nan ba son shi take yi ba. Yana ɗibe mata kewa ne, yana bata lokaci, suna hira, saboda kar a ce bata da saurayi. Kar ƙawayenta su ce bata da saurayi, kar a ce ba wanda tana da baƙin ƙafa, kar a ce bata da farin jini. Saurayi zai zo gunta, za su yi hira, you understand, za ta ba shi lokaci kuma za su yi waya. Saboda me? A gane cewa akwai mai kwantar mata da hankali. Saboda idan ba wanda yake kiranta, hankalinta zai tashi, za ta rame a gidansu. Hankalin mamanta ma hankalinta zai tashi saboda ba wanda zai kira ta. Ko da ba son shi take ba, in yana kiranta yana ɗibe mata kewa. So za ta iya soyayya da kai, amma ba son ka take yi ba. Kana ɗibe mata kewa, kana kwantar mata da hankali, amma ba son ka take yi ba. Za ta iya soyayya da kai saboda tana samun alheri a gunka, tana samun kuɗi ko wani buƙatunta kana biya mata, amma ba son ka take ba. Ya kamata ka fahimci wannan, very important. Abin da ya sa maza da yawa ba su gane cewa ba son sa take yi ba, kuma yana zuwa zance gunta kuma yana waya da ita, abin da ya sa bai gane ba shine duk lokacin da ka kawo wani magana mai muhimmanci a gunta, misali, ina so in tura gidansu a yi magana aure, sai ta kautar da maganan nan saboda ba ta yarda cewa ku yi magana mai muhimmanci da ita ba. Ƙila wanda take so ta ba shi dama ya yi tambaya a gidansu. Ƙila wanda take so da shi yana zuwa gunta, yana zuwa gunta baka sani ba. Ƙila yana haɗuwa a gidan antinta, yana kiranta a waya baka sani ba. Ya siya mata waya, tana amfani da wani waya wanda yake kiranta baka sani ba. Yana chatting a waya da ita baka sani ba. So kai kuma tana nan tana amfani da kai, tana samun wasu buƙatunta, wani alheri kana yi mata. Idan ka yi magana aure, za ta ce a ka yi haƙuri, kar ka yi gaggawa. Maybe za ta baka nan da wani shekara ko kuma za ta baka shekara 2, kuma aurenta bai wuce wata 3 zuwa wata 6 ba. Kai kuma ta baka shekaru mai yawa, kai tana tunanin cewa kai tana son ka. Kai kana amfani da kalman bakinta, tana cewa tana son ka. While ba amfani da kalman bakin mace, because na sha gaya muku 90 to 80% na bakin mace ƙarya ne. Abin da ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Mace za ta iya cewa tana son ka, amma kuma ba son ka take yi ba. Saboda me? Ta san cewa maza, cewa idan ka kai gaya musu cewa kalmar tana son ka, maza suna saurin amfani da wannan kalmar, suna saurin yadda da wannan kalma. Amma a zahiri ba son ka take yi ba. Ya kamata ka san wannan, very important. So duk lokacin da kana zuwa hira gun mace, kana zance, ba abin da za ka fi lura da shi ba kenan. Shin kana son ta, kana so ka gane kana son ta, ta baka dama ka je gidansu? You understand? Na farko kenan. Ta gabatar da kanka a gaban 'yan uwanta, because wanda mace take so za ta baka dama za ka je gun 'yan uwanta, gun iyayenta, za ta gabatar da kai. Ba za ta ji kunyan gabatar da kai a gaban iyayenka ba. Na farko kenan. Na biyu shine ka je gaban, ta baka, tana zuwa yawan gaishe da mamanka, 'yan uwanka, you understand? Ba ta jin kunyan ta je ta gaishe da antinka ko 'yan uwanka, you understand? Tana yawan tambayan muhimman mutane a rayuwanka irin su mamanka, irin su antinka. Abin da za ka fi lura da shi kenan. Ba ta kunyan nuna ka a duniya, you understand? Tana kishinka, tana kishinka, ta baka dama ka je gidansu, ta baka dama ka je gidansu, ka je ka yi tambayan aure, tana girmama ka, tana jin magananka. Abin da za ka fi lura da shi kenan. Ba wai maganan bakinta ba. Maganan bakinta za ta iya cewa kai take so, kai take so, while tana da wani wanda take so, because na sha gaya muku mace ba ta nema da saurayi ɗaya, tana nema da saurayi biyu zuwa uku. 'Yan uwanta za su iya sani, antinta za ta iya sani, mamanta za ta iya sani, amma kai ba za ka sani ba. Kai ɗin tana samun wani alheri a gunka, kana mata alheri. Kuma na sha gaya muku wani abu. In dai mace tana samun alheri a gare ka, to ba za ta rabu da kai ba, ko da ba son ka take ba. Ko.
Ko da a ce tana da saurayi, kai kuma za ta ajiye ka, wannan alherin da kake mata nan za ka ci gaba da mata wannan alherin, ita kuma tana da saurayinta. Lokaci yayi ne za ta creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita saboda ta rabu da kai, kai ka ɗauka dalilin faɗan nan ne kuka rabu. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan, akwai YouTube channel ɗina, da Allah ya je ya kalli videos ɗina, most of videos ɗina zai koma YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.